An ji wannan? Saboda haka shi yasa naji akwai wani daga cikin malaman su, Sheikh Ismail Al-Kashinawi, naji tsamin bakin da ya fito ya dinga yi. Sheikh Ismail Al-Kashinawi na Katsina ya fito yayi magana wai ana haɗa musu makirci, 'yan izala suna haɗa musu makirci akan a kama su, akan ayi kaza kaza kaza. Ni na faɗi wannan maganar. Kuskure mafi girma da malaman ahlus sunna da su yi shine su yi cune akan a kama 'yan da'awan Qur'ani zalla. Wallahi wannan kuskure ne. An yi ƙungiyoyi iri-iri a baya wanda sun fi 'yan da'awan Qur'ani zalla zafi. Khawarij, Rafida, Ash'ariya, Mu'tazila, Qadariyya, Jahamiyya, Nasabiyya, wane ne, Sa'ibiyya, ga sunan ratata. Ƙungiyoyi, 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 ƙungiyoyi sama da guda 150. Wallahi malaman ahlus sunna, imamu ahlus sunnati wal jama'a, duk cutar da shi da aka yi bai taba cewa aka kama wani ba lokacin da ya samu dama. Saboda haka abinda wasu malaman ahlus sunna suke ƙoƙarin su yi wajen yin cune a kama wayannan masu da'awan Qur'ani zalla, wallahi ba daidai bane. Yawa abinda aka koyar da mu shine Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, lokacin da yake raye yayi fada da kungiyoyi daban-daban. Ƙungiyoyin 'yan bori, su waye abokin faɗan su? Mahmud Gumi. Ƙungiyoyi na matsafa, su waye abun faɗan su? Sheikh Mahmud Gumi. Malaman tsubbu wa suka nufa? Sheikh Mahmud Gumi. 'Yan Kadiriya suna faɗa da waye? Da Mahmud Gumi da Kala Rawi, Allah ya musu rahama. Yawa Tijjaniya wa suka nufa? Sheikh Mahmud Gumi. Shi'a su waye matsalar su? Sheikh Mahmud Gumi. Yawa amma Sheikh Mahmud Gumi zama yayi ya sanya littafi ya dinga karantar da mutane har sai da aka wayi gari yau da idan mutum fa ya fito daga gida ya manta carbinsa zai koma ya je ya ɗauko ya rasa raka'a ɗaya. Sai ka kasa gane da carbin da sallan waye fi wani a wajensa. Amma yanzu da kowa sahun masallaci shekaru kaɗan ba, shekaru 20 baya sahun gaba da aka samu kowa da carbinsa a gaba. Yanzu fa, wai yanzu fa mala, eh me ya kawar da wannan? Wallahi karantarwa ne da su Sheikh Mahmud Gumi suka yi, Sheikh Sama'ila Idris, su Malam Rabi'u Daura, su Malam su wato ainihin Kalarawi. Kalarawi da kake kallon sa, wallahi ba ƙaramin illa ta biɗa yayi a Bene ba, a Kano ba, Allah ya masa rahama. Kalarawi da kake kallo malamin sunna ne. Yawa cikin barkwanci yake shigar da sunna a cikin zukatan mutane, Allah ya masa rahama. Saboda haka sun yi gwagwarmaya, su Sheikh Sama'ila Idris an yi gwagwarmaya, su Malam Bawa mai shinkafa an yi gwagwarmaya, su Sheikh Ahmad BUK an yi gwagwarmaya, an karantar da addini malam. Da fa ina sani muna yara shekaru 20 baya kaɗan fa, kar ka kai da nisa, wallahi kusan gida ɗaiɗai ne da aka samu yayanka bayi da guru a bene, da kambu a bene. Guru a ina? A ƙugunsa. Kambu a ina? A hannunsa. Duk wani matashi na da wannan. Kai har ma har gidan bel ake yi na mene, na sanya guru. Ga gidan bel nan, ga kuma mene, ga gidan guru a sama. Yanzu dan Allah matasan mu mutum nawa zaka tara wanda babu guru a jikin shi? Me ya kawar da wannan? Wai me ya kawar da wannan? Karantarwa. Ba ƙarfi aka saka ba, kama ka aka yi aka kai ka, ƙaranka aka yi. Saboda haka wallahi mafi girman kuskuren da malaman ahlus sunna da su yi shine mene? Shine wallahi su yi ƙaran masu da'awan Qur'ani zalla. Ko bar su ga mu ga su, mu baje ta a faranti mu karantar. Saboda haka Sheikh Ismail Al-Kashinawi, ga sako zuwa wajenka. Mu muna da fahimtar da'awar da kuke yi kafirci ne, ba addini bane. Yawa wai ka ce saboda an taso akan ku wai akan gaskiya kuke, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Allah ba kan daidai kuke ba. Amma idan kana ga akan daidai kuke, ai kwanan nan ka je ka karɓo PhD ka ina, a wata jami'a a Niger, ko kana ga kwanjinka ya kai shine. To abin da ya kamata shine Sheikh Ismail Al-Kashinawi an bibi masussuka, an bi shi ya zo a zauna da shi, abu ya gagara. Ga sako, dan Allah ka amsa muƙabala mana mu zauna da kai, tunda shi yaƙi. Hakki ne akan ka, ka tsara wannan da'awar da kuke kai na da'awan Qur'ani zalla. Ka amshi muƙabala Sheikh Ismail Al-Kashinawi, ko mu haɗu da kai a duk Wata platform da ka sani daga cikin platform da ake gabatar da ita, Qibla FM ko Isha FM, ko kuma kai ma kana da platform ɗinka, ko Rigasa TV, mu zauna tare da kai. Ko kuma mu tashi daga nan Bauchi za mu je har Katsina a Kashina, mu je mu same ka, mu zauna tare da kai, ka kare wannan da'awar taka ta da'awar Qur'ani zalla. Idan wani abu kake ɗauke da shi wanda kake so al'ummar musulmi su amfana da shi a cikin Alƙur'ani, wanda sai an ajiye hadisi tukunna a amfana da shi, ka ƙare mu da shi da Allah. Ina ga wannan yafi sauƙi da zaman lafiya. Ka amsa kiran da muke maka, tunda shi na masussuka an bi shi, an bi shi, an bi shi yaƙi, ya a zauna tare da shi yaƙi. To kai me dai hana ka wakilce shi? Idan ka amsa kira, ka saka rana, duk ranan da ka saka, da Allah ka fito ka yi bayani. Sheikh Ismail Al-Kashinawi na Katsina, ka amsa, mu kuma za mu amsa kiranka, za mu zo har Katsina mu zauna da kai a Kashina. Ya fi ka zauna kana wasa da kan al'umma. Mu muna da fahimtar ne ba yadda za a yi addini ba hadisi. Kai kuma kana da fahimtar dole a ajiye hadisi a yi addini da mene? Da Ƙur'ani zalla. To me dai hana ka amsa muƙabala mu zauna da kai? Amshi muƙabala, Sheikh Ismail Al-Kashinawi, ka amsa muƙabala, za mu zo har jihar Katsina mu same ka. Ya fi ka zo ka zauna kana mana sharri. Malamanmu sun sa a kama ka, a sun sa a kama mutanenku, a ana muku sharri, a wa makaru makaran wa makarna makaran, fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Wannan duk wasu maganganu ne daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi muqabala. Mu yi muqabala da kai. Idan kai ne da gaskiya, Allah ya tabbatar da kai. Idan ya zama na al'umman musulmi muƙabalan bata fidda natija ba, kada mu tashi a wajen sai mun yi muhala da kai. Idan akan daidai kake, Allah ya tabbatar da kai. Idan ba akan daidai kake ba, kake so ka kawo taratsi da hargitsi wa al'umman musulmi, Allah ya maganin ka. Idan mu ne akan daidai, Allah ya tabbatar da mu. Idan ba akan daidai muke ba, Allah madaukakin sarki ya ganar da mu mu koma kan daidai. Ai duk wani mai da'awan Qur'ani zalla al'umma yake nema ko? To dan Allah, Sheikh Ismail Al-Kashinawi, da wannan cika bakin da sauransu da kake yi, dan Allah ka amshi muƙabala mana mu zauna tare da kai, kai mana bayani a ilmance, tunda da masu suka yaki kai ka wakilce shi. Sako ne ta kai ma masu da'awan Qur'ani zalla, wakilinku Sheikh Ismail Al-Kashinawi, wanda yake ina, wanda yake Katsina, da Allah ya karɓi muƙabala mu zauna da shi. Wannan ita ce ƙarshen wannan mas'ala da aka kawo ta. Tunda na masussuka an bi shi, an bi shi, an bi shi, ya zo a zauna da shi, abu ya gagara. Kuma akwai muƙabala, akwai mujadala, akwai munazara, akwai hanara a shari'ar musulunci. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Yawa. Saboda haka wannan ina ga wannan abu ne wanda zai haifar mana da ɗa mai ido insha Allah ta'ala. Amma na maganganu da ka fito kana ta yi kana ɓata ahlus sunna, wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ina fatan wannan saƙon ta kai wa Sheikh Ismail Al-Kashinawi, ka amshi muƙabala mu zauna da kai. Mu ba 'yan ƙungiya ba ne, ba ma ƙarƙashin wata ƙungiya. Za mu zauna da kai ne domin mu ceto al'umman musulmi su fahimci wai da mu da kai waye akan daidai. Mai gaskiya Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi. Ko muƙabala ba komi ba ne ba. Manzo Allah yayi muƙabala, Imam Malik yayi muƙabala, Imam Abu Hanifa yayi muƙabala, Imam Abu Hanifa yayi muƙabala, Abdullahi ibn Abbas yayi muƙabala. To Allah ka amshi muƙabala mu zauna da kai, kai mana bayani, kai mana bayani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. An ji wannan? To wannan bayani shine bayani akan abin da ya shafi takfirul muayyan da takfir ghair muayyan. Malam ya ce wa amma wa huwa ya'tarif bi wujubiha, duk wanda yake ganin wajibcin yin sallah akan sa to ba a kafirta shi. Ba za ikhtalafu fihi, minhum man yara qatlahu, daga ciki sun yi saɓani, daga ciki akwai wanda suke ganin za a iya kashe mutum akan haka. Yustatabu idza taraka salatu zuhur, yuqalu lahu salla ila ay yadkhula waqt al-'asr, fayarfudu as-salata yaqtulu haddan. Malam ya ce idan mutum bai yi sallah ba sai ya tuba, misali na sallan azhar, sai aka ce masa kayi sallar la'asar, sai ya ce shi zai yi sallar la'asar kafin shigar lokacinta, ko kuma ya kawar da sallan gaba ɗaya, To in ya ƙi yayi sallah, to yaqtulu haddan, za a kashe shi a matsayin haddi. Malam ya ce wa inda man yara annahu kafirun, a wajen wanda yake ganin cewa kafiri ne, yaqtulu kufran, da a kashe mutum ne a matsayinsa na kafiri, li'annahu kafirun yaqtulu qatl al-murtaddin, za a kashe shi kisa irin na murtaddai. Wa akharun, wasu daga cikin malamai yarawna, suna gani anna qatlahu haddan, cewa za a kashe shi ne idan mutum ya ki sallah a matsayin haddi. Wa Abu Hanifa min bainil a'imma yara annahu la yaqtul, shi Abu Hanifa yana ganin cewa ba za a kashe mutum ba, yara annahu yahbis, yana ganin cewa za a daura mutum ne, wa yankhasu wa yu'adhib, a ɓoye shi, a azabtar da shi, wa yu'adhab, a azabtar da shi hatta yusalliya, har sai yayi sallah, aw ya mutu, ko kuma ya mutu. Wannan shine hukuncin da shi yake gani. To saboda haka kenan ashe kaga koda wato ainihin su kafirai da suke ganin cewa addinin musulunci akwai magana cewa duk wanda ya bar sallah a kashe shi, to ai daga cikin malaman musuluncin akwai waɗanda suke da fahimtar cewa idan mutum ya bar sallah, cewa ba kashe shi za a yi ba, daure shi za a yi. Ta ba kaga ba sa karanta irin wannan hukunce-hukuncen, ba sa karanta su, sai su ɗauko hukunci wanda yake wancan na saɓanin abin da yake na saɓani tsakanin malamai, sai su ɗauko abin da za su soki musulunci da shi, sai su dinga karantawa, wanda wannan ba daidai ba ne, rashin adalci ne wannan. Yawa, saboda haka addinin musulunci, duk wanda ya bar hukuncin sallah, duk wanda ya bar sallah yana musulmi kuma yi jayayya akan ta, to hukuncin sa hukuncin kisa ne akan shi idan ana shari'ar musulunci. In ba a shari'ar musulunci, to wannan hukuncin ya sauka. An gane wannan? In ba a shari'ar musulunci, baka da daman ka zo ka kama shi a anguwa ka ce da ka kashe shi, baka isa ba. An gane wannan? Yawa, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine ƙarshen babi din inda malam ya tsaya. In Allah ya da kuma nan ya kamata mu dakata insha Allah. In muka zo za mu karanta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su waye sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a sati na gaba. Na'am, Allah ya samu wani lafiya. Akwai mai tambaya? Amin, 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 amin. Na'am.
Wato muna cikin wani jarabawa
Kace muna cikin wani jarabawa. Na'am.
ga na wasu suka ga abin da Amerika
Ga abin da ga na masussuka, ga abin da America ta fito da shi.
Yawa, batun wai Amerika abin da UK suke faɗa ba sani ba, ƙarya ce ba.
Na'am.
Wannan kan sun sani kawai dai Amerika dama taken ta ɗaya daga cikin taken ta faɗa da musulunci.
Na'am.
Don ka lura duk ƙasashen da suke faɗa da shi, duk ƙasashen musulmai ne.
Na'am. Haka ne.
Daga kan Afghanistan zuwa su wayannan Palestine da su da sauransu gaba ɗaya ƙasashen musulmai ne.
Na'am. Na'am.
Su kawai a daina musulunci ne, shi yasa suke ga Najeriya ma ana musulunci, abin da yasa suke wannan abu.
Na'am. Gaskiya ne maganar da aran ma yake akan maganar cewa, ya ce maganar cewa America bata san me ke faruwa ba a Najeriya maganar banza ne. Sun fi kowa sanin ma me yake faruwa. To amma abin da zai baka mamaki shine gurbatattun bata gari cikin kristoci waɗanda suke ƙoƙarin su haddasa fitina. Su ne abin da zai baka mamaki akan su. Me ya riban su akan haka? Me riban su akan haka? Wannan faston da yake ta yin videos yana tutturawa, ko a jiya ina ganin yayi wani bidiyo a cikin wani tsohon coci wanda an yaye samansa kaman an kona wajen domin ya rawaje fitina. Duk wannan makirci ne da munafurci, ba wani abu ba. Yawa, me riban sa akan haka? Su a tunanin su cewa idan America ta zo ta kashe musulman Najeriya, su za su huta ne? Su kansu za su huta ne? Shi ba Yahude, duk wanda ba Yahude ba, Bature, duk wanda ba Bature ba wajen sai na kallon sa matsayin bawa ne. Ku tuna mana a baya, su wane ne wa'anda suka bautar da iyayenku? Ba tura mulkin mallaka ba ne, musta'amirun? Yawa. To haka ma yanzu idan suka samu dama, la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. Shi fa ba yahude da kake kallo, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay, wa hum yatluna alkitab. Haka suke. Su suna ganin bakin fata a matsayin menene? Bawa ne a wajen su. Su Allah yi sa matsayin bayin Allah ne, kai kuma Allah yi ka matsayin bawan su. Shi yasa suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yawa, ƙaryar soyayya ce kawai da son a sace ma'adanan ƙasa, a haddasa fitina a tsakanin al'umma, a haifar da mene? Da tashin hankali a tsakaninmu. To wannan abin idan ba a yi hattara ba, wawayen kristocin cikinmu Da su za a yi amfani wayanda ba su da hangen nesa, ba su da sanin ya kamata, sun manta da ƙasa ta haɗa mu, yare ya haɗa mu, launin fata ya haɗa mu, a zama waje guda ya haɗa mu, duk sun manta da wannan. To sai a zo a tada mene? Sai a tada fitinan da kowa zai zo ya shiga haula'i. Wallahi kuma ba za ku huta ba, ba za ku huta ba. Yawa, saboda haka fitina ce wacce za ta shafi Najeriya bi sifa amma, ba kawai Kristan Najeriya ba. Yawa, yanda ake gwami, akwai jihohin fada zaka samu yaya Krista ne amma kuma baban mene? Ɗa Krista ne amma baban musulmi ne. Yanzu ko nan jihar Gombe akwai yankin da zaka je ka samu mene? Gidan uwar musulma ce amma baban kafiri ne, ko uban musulmi ne amma uwar kafira ce. Yawa, ƴaƴan kuma an raba, wasu musulmai wasu kafirai, ko shi musulmi ne yayansa kuma kafiri ne, haka. To yana ya kai da su? Ya za ka yi ka zo yana kallo ka kashe masa ɗaya barka? Eh, so saboda haka wannan al'amarin al'amari ne wanda yake bukatan dubawa, a yi amfani da hankali da sanin ya kamata ta fuskan da ya dace. Su kuma musulmai su cire tsoro a cikin zukatansu, ku sa tsoron Allah kawai, ku daina tsoron America, ku daina tsoron Trump, ku ji tsoron Allah kawai, ku ji tsoron ubangijin Trump, ku ji tsoron Allah. Shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Yawa, ai kaga abin da ya faru a Florida a shekarun baya, a watannin baya kai, cikin 2024 ne ko cikin 2024 da Allah ya turo musu wannan aman wutan, Florida ya ta koma ta ƙone, haka Allah ya gasa ta. Yawa, to shi haka Allah yake, fa asabaha isarun fihi narun fa hatarakat. To saƙon da muke isarwa Trump shine ubangijin da ya kona Florida shine ubangijin mu, kuma yana kallon mu. In kana gadaran kana da makamin kare dangi, shi kuma ubangijin da ya kona Florida yana kallon ka. Yawa, Los Angeles kai zan ce, Los Angeles, ubangiji da ya turo aman wuta Los Angeles da Hollywood ko? Yawa, to wannan ubangijin yana nan yana kallon ka. Yawa, kuma wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id, wannan wutan fa bata yi nesa da azzalumai ba. Saboda haka mun dogara ga Allah, wallahi ba ma tsoron wani Trump, ba ma tsoron wasu sojojin America. Abinda muke tsoro shine Allah kawai. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Kuma duk wani musulmi ya sa wannan a cikin zuciyarsa. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya daura mu akan daidai, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yawa, saboda haka wannan shine mafi girman imanin da ya kamata mu yi. Ai su sun gani lokacin da Allah ya turo aman wutan nan Los Angeles, ta ƙona gidajensu, ta murkusa wajen, wanda masu analysis suna ganin cewa wannan wutan haka aka dinga ɗauko hotunan wasu tsuntsaye ma suna ana kashe wutan, wasu tsuntsaye suna yaɗa shi, ta ƙona gidajensu, ta murkusa saboda zalunci. Yawa, irin zaluncin da aka yi wa Palestine, yadda Falastinawa Gaza yadda aka ƙona ta, haka Allah madaukakin sarki je ƙona su a Los Angeles. Yawa, gidan ƙarfe haka zai narke, gidan gini haka zai narke. Fa asabaha isarun fihi narun fahtaraqat. To ubangijin da ya ƙona Los Angeles, to shine ubangijin mu wanda yake sama, shi muke bautansa. Ya kamata gwamnatin America ta san wannan. Wannan ubangijin shine wanda wannan Allah wanda yake sama ya ƙona Los Angeles shine Allah da muke bautansa. Yawa, kuma mu babu da makamin kare dangi, amma shi ne mamallakin duk wani wane, duk wani azzalimi, kuma na kallonsa. Saboda haka mu ba ma tsoron kowa, tsoron Allah kawai muke yi. Wannan shine. Saboda haka Trump, kai duk abin da baka yi ba ma, duk abin da kake da niyyar yi ka yi shi, mu kuma muna da Allah, Allah zai mana maganin ka. Shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka ba da sanarwa, insha Allah mun dawo karatutuka da muke na bayan sallan asubahi. Kamar a yau ranar Talata muka yi karatu a nan cikin littafin Sharhu Usulis Sunna bayan sallan asubahi, da kuma karatun da muke yi na bayan sallan asubahi ranar Alhamis na sharhu wato ainihin Ha'iyya na Ibn Abi Dawud ranar Alhamis a can masallacinmu na Masjid Abu Walid. Ranar Juma'a ana yin karatu na Sunanin Nasa'i. So insha Allah wayannan karatutuka sun dawo.
Kaman karatu da muke na bayan sallan magariba, wannan in Allah ya yarda za mu ba da sanarwa zuwa yaushe insha Allah ta'ala za a koma kan karatu din. In Allah ya yarda, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya.